بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، يومنا ranar Juma'a 19 ga watan Zulhijja shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga barin garin Makka koma garin Madina, wanda ya daidai da 5 ga wata na shida shekara ta 2026 a miladi. Tafiyar masu littafi na maqasid shari'a, yau za mu za cikin matsalab na biyu a zama mu na 22, shine al-maqasidul hajiyat. Yanzu mun ƙare laruriyat ko da dukan shi al'aql wa din wa nasab da makamantansu. Yau za mu tashi kan hajiyat. Al-maqasid al-hajiyya ce maka hiya nau'u thani ko aina mace guda nawa ne? Uku ne ko? Daruriyat, hajiyat, tahsiniyat. Wa hiya nau'u thani, nau'i ne na biyu, min al-anwa'i thalatha, daga nau'i guda uku na maqasid shari'a. Wa hiya ta'ati ba'da al-maqasid daruriyya, ita na zuwa bayan mai daruriya, wa qabla al-maqasid tahsiniyya, kuma kahin tahsiniyat. Fal mas'ala al-ula ta'rif al-maqasid al-hajiyya. Me ta'rif kinta? Qala al-Juwayni: al-wasf al-haji huwa ma yata'allaqu bil haja al'amma wala yantahi ila haddi darura. Mun lura, shine abin da ya ratayu da buƙata ta gama gari, amma ba zai kai ba larura. Yanzu misali muka ce ihtikar, me yasa muka ce ihtikar? Saboda haja ne. Ihtikar baya kai ba me larura, baya kai ba me buƙatar gari ne zai shiga wani hali, amma ba zai kai ba yadda za a galawaita ko a rasa rai ko makamancin shi. Mun gane? Cewa maka menene haja ce amma al'amma, in babu ita a gari. Yanzu misali mai da muke rasawa yanzu a gidan mai yana cikin me? Yana cikin hajiyat, ba laruriyat ba ne. Ka ga maka ajiye motan ka tela kas, yana cikin me? Yana cikin hajiyat. Mun fahimta? To amma ruwa fa yana cikin daruriyat. Kenan jeri, ka shiga jeri wajen neman ruwan famfo, wannan laruriyat ne, sai da shi rayuwa za ta yi, za ta gino. Amma in je in shiga layi wajen neman essence, shi kuma yana cikin, kaga a gari babu shi, gari zai dan takura, amma bai kai matsayin me larura. Mun fahimta? Yau zai kai matsayin larura? In ya zamanto duk asibiti sai da shi take amfani, misali komi zai tsaya, yi wa mutane tiyata babu kaza, sai shiga timi laruriyat. Sai ya ce maka wa Imam al-Asfani me ya ce? Wal maslahi kenan shi ake hajiyat kenan, mutadamminu li hifzi maqsudin huwa fi mahallil haja. Mutadammin abu ne da ya kumshi hifzi maqsudin, kiyaye manuha, huwa fi mahallil haja, a gurin da ake mai buƙatar wannan abin. Mun fahimta? Amma al-masla al-hajiyya hiya ma takunu min qabil ma tad'u hajatun nasi ilaihi, shine abin da zai kasance daga cikin dangin abin da mutane suke buƙata zuwa gare shi, au al-maslaha al-waqi'a fi mahallil haja, ko maslaha da take abkuwa matsayin buƙata. Akwai maslaha ce amma matsayin mai buƙata take. Wa tusamma al-maslaha al-haqiqiyya al-hajiyya ko al-maslaha al-hajiyya ikhtisari, ko ka ce mata ne maslaha haqiqiyya al-hajiyya, ko ka ce maslaha al-hajiyya kawai kai ikhtisar, ba sai ka kawo me, ba sai ka kawo haqiqiyya. Au al-haja ko wal hajiyat bi shaklin awjas, ko ka ta da islahi uku, ka ce al-maslaha al-haqiqa al-hajiyya, ko ka ce al-maslaha al-hajiyya, ko ka ce al-hajiyat ko al-haja. Wa hiya taqa'u, ita tana zawwa ne ba'da martabatil maqasid daruriyya, wa yu'tabaru tarkuha, barinta ana sa shi gairi mufawwit li masalihi din wa dunya, ba zai sa ba al'amarin duniya ko na addini su tsaya, dan babu su ba a ce ba komai ya tsaya. Sabanin me laruriyat, in babu shi babu rai, in babu shi ba a samun hankali, in babu shi babu kaza. Mun gane? Shi ta maka menene? Ta maka wahiya martaba ta qau ba'da martabatil maqasid daruriya, wa tu'tabaru tarkuha ghairu mufawwitin li masalihi dini wa dunya.
Dan ba a yi shi ba bai sawa addini ki ci gaba, bai sawa komai na duniya tsaya. Walakin nahu, sai dai yuqi wal insana fil harji shadid wal mashaqqal uzma, sai dai al'umma za su ɗanɗana su ji. Ba a ce ba komai ya tsaya, amma me zai je wa mutum cikin harash, cikin damuwa mai tsanani da me da wahala mai girma. Amma bai zai kai ba ga hallaka, ba zai kai ba ga rasa hankali, ba zai kai ba ga rasa rai da makamantansu. Qala Imam Shatibi: wa amma al-hajiyat fa ma'anaha ko annaha muftaqirun ilaiha, ana buƙatuwa zuwa gare ta, min haisu tausi'a, a ta ɓangaren yalwatawa. In son samu ne kowane gidan mai muje a samu tausi'a, ana son abu dai yalwata kawai. Wa rafi dik, kuma zai ɗauki mana mai kumci, al-mu'addi ila fil ghalibi ila al-haraj, wanda mafi yawa yana kamar mutane cikin mai haraj, damuwa, wal mashaqqa, da wahala, wallahi ka bi fawtil matlubi, zai sa abin da nake so ya kubuce mini. Mu lura, inda zan tai bakin kasuwa a moto, yanzu babu mai, kaga aje shi zan yi, tana yawa wannan minti 15 kin zan ɗauka in je abin da samu na rasa shi. Fawtil me matsalub ne. Mun fahimta? Za ka je asibiti, inda da abin hawa ne tana wuwu ka je ka shiga, in a kasin tana kan ji arihi, kaga me matsalolin zai kubce maka. Mun fahimta? Ba zai kai ba raina kaza, amma dai rashin kazan zai sa in dan sha wahala ko a takura. Kai ne sai ka biyo titi aka ce maka ai duk yan adaidaita ba sa hutowa. Kaga rashin adaidaita, ai da mutum kilometer 20 mutum yake cikin 30 a ƙasa, a ƙasa ai tahiyya, amma yanzu rashin su zai sa zaka takura ko zaka sha wahala. Kenan kaga ya zama to me hajiyat ne, amma bai kai ba daruriyat. Mun gane maganar cewa maka wa rafa dhiq al mu'addi fil ghalib ila al haraj wal mashaqqa wal lahiqa bi fawtil matlub, za ta sa in abin da nake so ya kubuce mini. Fa idza lam tura داخل على المكلفين على الجملة الحرج والمشقة. Mun fahimta? Fa idza lam tura'a, idan ba a kiyaye ta ba, wace hajiya, dakhala ala المكلفين على الجملة الحرج والمشقة. Sai ka ce dakhala الحرج والمشقة على المكلفين على الجملة، على الجملة da mutum ba ni kaɗai ba, a على الجملة garin gabaki ɗaya zai ci matsayi. Kenan in mu biki ba hajiyat, to da mashakka da damuwa za ta shiga kan mukallafin, amma ta maka alal jumla, ba ni kaɗai ba. Abinda ni kaɗai zai shafa ba ta shi ne hajiyat, sai abinda zai taɓa al'umma gabaki ɗaya. Mun gane magana ne? Walakinahu, sai dai duk wahalar da za su shiga, la ya bulugu mablagal fasad adi, fasidin adi, ba zai kama matsayin al fasid, abin da zai kai a samu banna al'adi, ay al muta'addi, mai ƙetarewa ta faɗa kan wani, almutawaqqi fi salih al'ama, wanda ake ganin zai afku a cikin maslaha ta me ta kowa da kowa. Wa hiya jariya, ana samun hajat fil ibadat wal adat wal mu'amalat wal jinayat. A ibada ana samun hajiyat, a al'ada ana samun hajiyat, a mu'amala ana samun hajiyat, hakanan a jinaya ma ana samun hajiyat. Sai mu kwana kan almasalihin kenan. Yanzu kuma su ne zai kama da masalolin wannan. Mun fahimta? Dan daga nan ne ya kamata mu bambanci. Ka san akwai maka ai kaza larura ne, mu ce in shi yasa larura a wajen malamin shari'a ba ɗaya ba take a gurin larura ga mutane gama gari. Sai ta maka ai abin ana larura ne a samu kazan. A'a, ita ce larura daban, hajiyat daban, tasiniyat daban. Yana buƙatar ka san kowanne, wanda ko da wani abu ya ka cikas ko wani ya sa ka yi asarar abu, to wajen ramuwa ka shan babba. In ya sa ka yi asarar daruriyat, hukumar ba ɗaya ba take da wanda ya sa kai asarar hajiyat da wanda ya sa kai asarar tahsiniyat. Allah samu da sai mu kwana kan masailikin insha Allah.